Sirri ne zan bayar. Jijiyan tumfafiya za ka yanka shi ya zama daidai haka. Ka yanka, ka samu yanka yanka dai da yawa, ka nema jarka ko galam galam kawai, ka sa su a cikin galam, sai ka cika galam ɗin da ruwa, ka je inda ake zubar da bola ka tona, amma da daddare ake sa, sai ka saka a ƙarƙashin bola, ka bari ya kwana. In gari ya waye, in dare ya ƙara yi, ka je ka tona. In ka dawo gida, ka tace ruwan. Wannan ruwan, ka juye ruwan a bokiti, ka zuba wani ruwa kaɗan a ciki, sai ka shiga bayan gida ka yi wanka. Billahi lazi, kafin ka fita za ka san ka yi wanka da magani. Ko da sirrin kai, ko da ifritun duk duniya ne a sun ɗaura ka, sai Allah ya buɗe ka. Balle in ka sha wannan ruwan kaɗan, inda da sirri a cikin ka ma wanda an maka jifa yana yawo a jikinka, sai ka amar. Ni na faɗa, ka je ka yi. Kar ma ka ba kanka wahala ka zo wajena ko ka zo wajen wani. Kar ka cire kuɗi, ka yi wannan da nake faɗa.
Ba haka ba, ina son ba da Wadduha wal Laili har yanzu, wanda mai garkuwa da mutum bai isa garkuwa da yaronka ko kai ko matanka ko wani ka. Ina so wannan in bayar, amma gashi nan ga baki. Amma duk da haka zaka nema fararen duwatsu manya, su girman su ya kai haka. Ka rubuta Wadduha wal Laili kafa 1000, ka saka duwatsun a cikin ruwan rubutun Wadduha ɗin, ka ɗora Wadduha wal Laili a kan wuta. Zai tafasa, ruwan rubutun zai ƙare. Dutse guda uku ne zaka binne a gidanka. Mai gida, ka yi tafiya ka, ko ka mutu ba za a zo gidanka yi sata ba, ƙarya ne. Ko kana gidan ko baka gidan, mai garkuwa da mutum bai isa ya kama yaron ka ko kai ko maƙotanka ba za ka kama ba. Ni ne na ga ina da sirrin ne, na yi wa mutane ya fi mutum 1,000. Idan na gaya maka abu, ka saurara, ka rubuta, ka ajiye. Wata ran zai taimake ka. Allah ya sa mu dace. Na yi baki, yanzu zan ji da baki.